Sinadari soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce ƙauna. So sinadari soyayya na da haɗari.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya muka yi magana ne akan soyayya da ma zamantakewar aure da abubuwan da ke faruwa a aure, soyayya tsakanin mutane da kuma makamancin haka. To masu kallon mu, a yau za mu yi magana ne akan abubuwan abin da ake magana akan shi sosai da sosai, musamman a kafafen yaɗa labarai, wanda ba komai ba ne illa feminism, wanda a Hausance za a iya ce ra'ayin ɗaga darajar mata. To masu kallon mu, muna da babban baƙuwa da za mu yi maganan nan da ita, amma kafin mu gabatar muku da wannan babban baƙuwar tamu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
So sinadari soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce ƙauna. So sinadari soyayya na da haɗari.
To barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci masu kallon mu. Kafin mu je wannan hutun da mun yi magana akan abin da za mu yi magana a kai shine ra'ayin ɗaga darajar mace, wanda Turawa ke kira feminism. Kuma babban bakon mu a yau ba kowa bace illa Ziya'atul Haq Uthman Tahir. Barkan ki da zuwa wannan shirin namu.
Barka, Anti Islama.
To masu kallon mu, duk wanda ya ga fuskar nan dai ya gane ta, wanda mu muke kiranta yawanci kuma ko ina kake kiranta ake kiranta Anti Ziya, watan Love and Light. Soyayya da haske.
Soyayya da haske.
To barka da shiri, muna farin cikin kasancewa ki tare da mu a wannan shirin namu.
Na fi ki farin cikin zuwa, Anti Maryam.
To masha Allahu, bari mu fara da maganar mu akan feminism, watan ra'ayin da mata musamman ke da shi akan ɗaga darajar mace. To muna so ku ƙara mana bayani akan wannan feminism ɗin, menene feminism?
Za ki ɗan min haƙuri, kafin na miki bayani akan menene feminism, ina so in faɗi wani abu. Kin ga shi wannan yaƙi akan ɗaga darajar mata, zan kira shi kenan ko? Tunda kaman ai yawwa.
Yaƙi da ra'ayi Haka ne.
Muna neman 'yanci ne. 'Yanci muke nema. So da yawa idan ana magana feminism, zaki ji maza suna ce ai ita 'ya mace Allah ya riga da ya bata daraja, Allah ya riga da ya ɗaukaka darajanta. Kowane hakki Allah ya riga da ya ba 'ya mace a Alkur'ani. So me yasa ake yin feminism? Su ba su ga menene amfanin shi ba. Amma kuma abin da aka kasa fahimta shine, da maza masu adalci ne, za su zauna kuma su duba. Da abin da ya kamata su tambayi kansu shine, menene ya saka mata yanzu suka fito suna yaƙin cewa a ba su 'yancin su? Mene yake faruwa? Ta ina ne aka ɓata da har ya saka mata suka zo suna ce suna neman gyara? Saboda ai babu har ana zaman lafiya kawai mutum ba zai fito ya ce a'a, ni amin kaza ba, ko kuma ni kaza nake so. A taƙaice dai feminism shine neman ƙwato 'yancin mata wanda maza suka take. Ba zan ɓoye miki ba, feminism ya kasu kala-kala, kowa akwai yanda shi ya ɗauki nasa.
Ya ɗauki feminism.
Yawwa. Za ki ga wasu ana ce ai su babu abin da suka sani sai dai sun tsani maza, suna zagin maza, suna cin mutuncin maza. Ni ba na wannan. Ni ba zan ci mutuncin namiji ba. Ai ko ba komai ina da uba. Ɗana kuma namiji ne. So ni ba zan ci mutuncin namiji ba, ba zan zagi namiji ba. Amma kuma ina cewa wannan hakkin nan da Allah ya ba mu, maza sun taka shi. Kuma ya kamata a duba a gani a ce su ɗaga. Idan kuma ba za su ɗaga ta tallami ba, sai a yi uprising. Idan dai har a hankali a hankali a hankali ba za su ba mu hakkinmu ba, to sai a yi fito na fito ɗin. Shine kawai ni abin da ni nawa yake.
To masha Allahu, kamar yadda kika faɗa kika ce feminism ya kasu kashi kashi.
Sosai ma.
Kowa na da nashi ra'ayin akan yadda ya ɗauki wannan feminism ɗin.
Sosai.
To ko za ki iya mana magana akan yadda Arewa, musamman mazan Arewa, suka ɗauki wannan feminism ɗin? Saboda yawanci za ki ga kina ganin abubuwa kala-kala, wasu su ce feminism ma, wasu ma cewa suke haramun ne. Ko zai iya yiwuwa a ce sun ɗauki yadda suka ɗauki feminism ɗin ba haka kika ɗauka ba?
Ai maza kan ma ba su ma gane feminism ba gabaki ɗaya. Abin da nake so ki fahimta kenan. Very few of them suka gane menene ma muke cewa kuma menene muke so. Shi yasa har yanzu ake wannan abin. Shi yasa har yanzu ba a je teburin sulhu ba.
Saboda har yanzu ba su ma gane menene matan suke buƙata ba. Sun toshe kunnen su, ba sa so su sani. Tabbas a arewa sun ce feminism haramun ne. To amma ina so in sake miki wani tambaya. Yanzu Anti Maryam, mijinki ya kira ki wata rana ya ce miki, "Maryam, daga yau ba na so ki na soke aikin tozali. Ba za ki sake fita aiki ba. Na saka miki salary 70,000 kowane wata. Zan saya miki jan baki, zan saya miki hoda, zan saya miki sutura, kowane wata zan miki kamar ɗinki kala biyar. Cinki, shanki, kominki na duniyar nan Maryam na ɗauke miki. Bukata ta kawai ki je ki ajiye aikin tozali, ki zauna a gida kawai ki mun biyayya, ki mun abinci, ki kula da 'ya'yana." Za ki karɓa?
To, ya danganta da ra'ayina gaskiya. A nawa ra'ayin ina ganin ba zan karɓa ba saboda ga abin da nake son na yi. Zan zauna ne in fahimtar da kai cewa wannan aikin da nake yi ba fa shi wai din kuɗin kawai nake yi ba. Kuma zan yawa, kuma zan yi ƙoƙarin ganin na fahimtar da shi haka, kuma zan yi ƙoƙarin in nuna mai cewa kila yana tunanin kila zan take masa wasu haƙoƙinsa ne.
Passion ne.
Kamar yadda dai na faɗa, kowa da kowace da ra'ayinta, wata za ta karɓa, wata kuma ba za ta karɓa ba.
To yau wato kin ga ke kenan. Ni Ziya'atul Haq, yau miji ya ce min, "Ziya, ba na so ki sake zuwa ko ina, ki zauna a cikin gida. Zan ɗauke miki komai, na saka miki albashi. Duk wani hakkin da Allah ya ce in sauke miki, zan sauke miki shi. Ba tare da kin fita kin nema ba, abin da za ki rasa ni zan miki. Ni babu inda zan je."
Kuma da wannan, saboda ko da kin nuna mai amfanin haka, ko yanzu a ce na nuna mai amfanin haka ya dage, ai daga ƙarshe dole zan sake in har ina son zaman aure na.
Saboda ni gaskiya ni Allah ya halicci mata 'yan hutu ne, kuma ni hutu nake so. Ni tun ina yarinya kullum aka tambaye ni mai future ambition ina ma cewa nake in zama matar mai kuɗi. Saboda gaskiya ni ba na son wahala, ba zan ɓoye miki ba. Ni buri na shine in huta. Saboda haka yau da mutum zai ce min ni zan ɗauke miki duk wannan abun, wallahi Anty Maryam babu inda zan je, zan zauna a gidana. Kin gani na tsani zuwa kasuwa. Saboda Anty Maryam, yau idan kika shiga kasuwa, ke ne zaki na kaucewa namiji, ba shi zai na kauce miki ba. Shi bai damu ya gogi jiki da ke ba.
Sosai, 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 sosai.
To tsakani da Allah kasuwa, ai kasuwa ma kwata-kwata ba wurin zuwa mace ba ne.
Wani ma kin je sayan kaya wurin shi zai gaya miki maganan banza. A matsayin ki na ƴa mace.
Allah ya miki albarka. Kina mace kin saka hijabi zaki wuce, wani katon inyamuri kina wuce yana jan hijabi yana ce miki zo ki sai takalmi. Duk wannan yana ɗaya yana cikin abubuwan da ba a killace mu ba ne. Ba a kare mana hakkin mu ba ne. Shi namiji yana so ya kulle ki ne, bai baki ci mai kyau ba, bai baki sutura mai kyau ba, bai baki sha mai kyau ba.
Haka.
Ƴaƴan shi ma, ƴaƴan da ya haifa na cikin shi wanda ba fa zuwa mishi da shi kika yi ba, ƴaƴan shi ne. Sallah sallah kawai yake musu kaya, ke ma sallah sallah kawai yake miki kaya. Kuma fa kar ki ce wai kayan ma ana miki yanda ya dace ne, a'a. Idan aka kawo muku atamfofi aka baku, to sai dai ke ki nemi kuɗin ɗinki. Ba a baki kuɗin ɗinki ba, ba a baki kuɗin gyale ba, ba a baki kuɗin foda ba bare na jan baki. Ba takalmi, hatta ƴaƴanki komai ƙarshe ke zaki biya. Musamman idan kina aiki. Wannan fa ina ma gaya miki abubuwan da kamar za a ce they are not that important ne. Kin san akwai mazan da idan suka kai abinci gidansu, shinkafa suka kai taliya, shikenan. A nan ce fa ne ya ƙare.
Babu kayan miya da za a ci shinkafar da ita.
Sai dai ke ki abinki da kanki. Especially idan kina aiki. Yanzu mazan arewa, wasu daga cikin mazan arewa sun ɗauki wai idan matarsu tana aiki su sake mata ragaman gida ba komai ba. Kai naka kuɗin sai dai kai sharholiya da shi a waje. To tsakani da Allah, me yasa mata ba za su ce sun gaji ba? Me yasa ba za su ce suna so a ƙwato musu hakkinsu ba? Mace ce ka sake ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce yaran nan ta tafi da su. Idan ta tafi da su, da ita da 'ya'yan duk sai ka watsar da su. Laifin uwar ya shafi 'ya'yan. Baka bi ta kan 'ya'yanka ba, baka aika musu kuɗin makaranta ba, baka aika musu abin da za su ci ba. Kawai tana nan iyayenta in sun yi to, in ba su yi ba kuma shikenan.
Wani ma sai ya watsa, sai ya ƙwace yaran ya hana uwar ganin su.
Ai ba za ki tashi sanin kin yi rayuwa da mugu ba ma sai an zo wannan custody battle ɗin. Haka zai shafa wa idonsa toka ya wulaƙanta ki wulakanci. Akwai wata wacce na sani suna custody battle da mijinta. Rantsewa da Alkur'ani a cikin kotu wai ba ta sallah.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ai ba ta sallah ne, yar iska ne, dole ne ya karɓi 'ya'yansa daga hannunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Alkur'ani ya rantse. Kuma ƙarya ne. Kin ga wannan taban goshin naki akwai anata har a nan ɗinta. Amma ya ce ba ta sallah, ita sallanta occasionally take yi.
Ikon Allah.
Da asuba zai tashi ta yi sallah ta ƙi, saboda rashin sallanta ma ya saka 'ya'yan su ma ba sa yi. Yar iska ce, she's not fit to raise her children. Yanzu akwai kai. Idan na ce zan gaya miki irin abubuwan da maza suke take hakkokin mata da maza suke yi, sannan a ce wai ba za mu fito mu ce wai muna so a karɓa mana hakkinmu ba.
Saboda kin gani da yawa, musamman mazan arewa, na gani da yawa musamman daga wancan satin har zuwa jiya, maganganu duk wata feminist, wata mace mai ƙoƙarin yaƙin ganin an ƙwato wa mata haƙƙi, in an duba za a yi wai in an gansu zawarawa ne, ba masu da auren, rayuwarsu na cikin ƙunci kullum da sauransu.
Yo, ai
To sai irin wannan abin yasa nake tunanin to me yasa suke cewa haka?
Saboda ke bazawara kin yi auren, Kin sha wahala, kin ci azaba, kin gasu, kin fito, dole ki buɗe bakin ki yi magana.
Su to maza me yasa suke tunanin kowace mai yaƙin kwato wa mace haƙƙinta kuma ta ɗaga darajar mace haka suke cewa rayuwarsu na cike da kunci, suna son matan aure su ma su fito daga gidan mazajensu?
Babu wanda yake son mata aure su fito. Mu if anything ma muna so a yi auren ne a zauna lafiya. Mu muna sa abin da ya same mu kare samu wayanda za su shiga. Duk wata bazawara, ko bari in ce, let me speak for myself, ba wai tana son zaman gidan ba ne. We wish things were better. Ni yanzu ni haka ni na faɗa, na ce ni da aure sai dai in ga wasu suna yi, saboda yana bani tsoro. Ina ganin kamar abu ne da idan na yi sai na sake fitowa, saboda abu ba zai canza ba. Kuma yanzu I am more informed, na san me nake so, na san me ake ciki, kuma na san abin da ba zan ɗauka a gidan aure ba. To babban matsalar kenan yanzu da ake ciki, shine babban challenge din. Mata sun san menene ba za su ɗauka ba. Akwai abin da za su ɗauka, akwai wanda ba su ɗauka ba, kuma suna taka kafar su ce wannan ba zan jure shi ba. Mata ba mu da, ban san yadda zan faɗe shi, ba mu da haɗin kan maza. Yanzu mace ce in aka ce miki ai wannan yar shaye-shaye ne, sai ki fara avoiding ɗinta. Ba ki so ma a ganki da ita, ballanta ne a alakanta halayenta da naki. To amma su maza fa ba haka suke ba. Kin ga majalisin su ɗaya da masu dukan mata, majalisin su ɗaya da wanda ba sa cefa ne, majalisin su ɗaya da rapist, majalisin su ɗaya da masu cin zarafin mata, masu keta haddin mata, majalisin su ɗaya da masu laifin ƙananan yara. Duk sun san su, amma suna tare da su. Har idan kika yi magana kika ce wannan nan ba dan shaye-shaye ba ne, sai ya ce miki to ni ina yi ne? Amma kuma kullun yana tare da dan shaye-shaye.
Dole ideas zai zama ana sharing, ana raba ideas haka dai.
Kuma ba sa gaya wa junansu gaskiya. Kullun za su ce miki wai muna musu faɗa, amma ba sa yi. Akwai wani bawan Allah, na yi wani post kwanaki a Facebook, babana prominent mutum ne a Bauchi. Aka yi ta screenshotting post ɗin ana turawa babana. Ai ni gashi nan ina yaƙi da aure, waye mutu waye dawo. Ranar na shiga office sai wani babban mutum, colleague ɗin babana ne, sai kira ni ya ce min ya ga post ɗina a Facebook, he's highly disappointed, waye mutu ya dawo. Shi sai ya ce ai ba disappointed zaka zama ba. Da sake gaya mishi, na ce mishi da fa maza masu adalci ne, tambaya za a yi a ce menene yake faruwa ne da ake ta ce feminism feminism ɗin nan, menene ne na ce mishi ka taɓa kiran yarka ka ce mata ya suke da mijinta, ka ji asalin asalin me yake faruwa? Ko ka taɓa tambayar matarka ka ji ni ka yarinya nan me take ce miki game da zamantakewanta da mijinta ne? Muka yi magana sosai, sai ya ce mu wannan maganar nawa ya tuno mishi da wani abu. Akwai wani abokin shi da yake dukan matarsa. Kullum ya doki matar nan ta koma gida, shi yake zuwa ya durƙusa a gaban baban ya bashi haƙuri ya dawo da matar nan. Ya ce ranar sai baban mu yarinya ya masa waya, ya ce mishi zo shiga suna asibiti. Ya ɗebi jiki ya je asibiti. Ya karya mata hannu, fuskanta duk jini, ƙaramin cikin da yake jikinta kuma ya zube. Likitoci sun ce suna ganin ma ba za ta sake haihuwa ba saboda ta samu ruptured wani abu. Ya yi tunani ya kira abokin, sai ya ce bari ya kira shi tunda shi bai kira ya ce masa komai ba. Bayan dama ya ce ya san cewa abokin zai zo ya same shi. Baban ya yi ta ja masa Allah isa, ya ce duk abin da ya samu ‘yata kai ne, saboda kullum idan na ce zan raba auren nan sai ka ce mun kayi alƙawarin abokinka ba zai sake ba. Ya ce bayan wata 2 sai abokin ya zo ya same shi. Dan Allah yana so su je su ne, dan Allah su ba baban Sadiya haƙuri a da masa da matarsa. Ya ce Sadiyan ta tafi ne dama? Sai ce ai yanzu wajen wata 2 kenan da tafiyanta, sun dan samu wani dan small misunderstanding ne ta tafi. Kuma shi sai ya ce mishi ƙarya kake yi. Tun ran da Sadiya ta bar gidanka na je asibiti na ganta. Gashi gashi gashi. Ya ce mishi kwana satin ta 3 a asibiti, kullum sai ya je. Ya ce kullum idan ya je kuma sai babanta ya ce masa Allah ya isa tsakanina da kai.
Subhanallah.
‘Yata tana cikin wannan halin ne saboda kai. Ke kaga ba ni nake auren yarsa ba, kai ne kake auren ta, amma ni ake wa Allah ya isa. Saboda kullum ni nake zuwa na ba da haƙuri. Ni ne ban maka faɗa ba, ko kuma ni ne na maka faɗa na ga cewa baka je kuma sake ɗaukan yarinya na mayar maka. Ya ce mun maganar ki da ba mama ƴan uwanmu faɗa gaskiya ne. Wani lokacin gani kake kamar mutum ya san ya kamata. Kuma idan da shi ya ce da shi muke zuwa biko. Mukan je a gaban shi na yi magana na yi magana sai in ɗauka ya ji ne. Sai bayan wata 3 sai a sake ce mun ya ma yarinya duka. Sai in sake zuwa biko.
To irin wannan shine za a ce wai kar ka fito ka yi magana akan abin da ake ma 'yar uwanka mata?
Shi ɗin ne. Sannan kuma akwai abin da yake bani takaici. Wai yarinya ce zaki ji labarin wai an mata duka, an sake ta, miji ya mata duka, har an je gaban iyaye ana magana. Tana da yayu maza, sai ba zan ji labarin wai yayin sun je sun doki mijin ba. Sai in rasa to su suna ce abin da ya yi daidai kenan. A ce an ma kanwar ka duka, namiji ya mata duka, ba za ku yi gangami ku je ku bige shi ba?
Bugu ko kuma a kai ƙara a ji ziya.
A'a, an kai su ƙara ma ba abin da yake faruwa, duka za ku mishi.
Haka ne.
Sai a yi buƙato da ƙato. Idan kana so kai faɗa ne ga sauran ka zo mu yi.
Ga namiji ɗan uwanka.
Sai ka zo mu yi, in dai har dambe kake son yi to dan Allah ga ƴan uwanka zo mu yi. Tunda kai kana so ka duka, me yasa zaka bigi weaker sex? Why? Maganan gaskiya ne fa. A duniyan nan ba wanda ya kai ya mace daraja.
Ke kin sani, ni na sani. A duniyan nan babu wanda ya kai ya mace daraja. Ubangiji ya riga da ya fifita mu, fifitan ya ba mu matsayin da bai ba wa ɗa namiji ba. Kin ga idan kina uwa, idan kika yi addu'a kamar yankan wuƙa ne, Ubangiji ya karɓa. Idan kina fushi, Ubangiji yana fushi da mutum. Idan kika ce ka je Allah ya maka albarka, Allah ya ma mutum albarka. Idan kina mata kika saka sujadan ki a ƙasa kika ce ya Allah ga mijina, sai dai kawai mijinki ga sako daga ya ga sako daga ubangijin Maryam. Idan kina ya aka ce idan aka miki tarbiyya mai kyau ki ma ubanki jagora, mahaifinki jagora har cikin aljanna. To akwai mutumin da akwai daraja irin wannan wa namiji? Sannan a hakan ma kina hakan ki kawai Allah ya ce ke idan kika yi addu'a sai ya karɓa kafin ya karɓi ɗa namiji. Ke kaɗan ki fa Ubangiji ya wannan daraja. Sannan maza ba za su duba wannan abun ba su suka cewa ya kamata su ma su fifita ki.
To
Bakin ki da kaifi haka, addu'an ki kaɗai yana da wannan, ai ke ce abin lallashi.
To abin da ke ɗaure min kai, gashi nan dai darajar dai da kika faɗa kuma haka in ne a musulunci. To kuma kamar yadda ake cewa musulunci ya riga ya ba mata haƙoƙinsu.
Sosai ma.
Kuma abin da ya kamata a yi wa mata tun kafin ma a san cewa kafin Malam Bature ya kawo mana wannan kalmar ta feminism.
Feminism, Allah ya bamu.
To me yasa mazan suke cewa wannan feminism ɗin da ake yi haramun ne? Za a iya danganta shi da son rai koko?
Islamiyya ne bata ishe su ba. A islamiyya ne bata ishe su ba. Akwai san ran kuma akwai rashin islamiyya. Saboda idan dai ni dai Islamic studies na karanta. So ina ganin idan akwai wanda ya san cewa an ba wa mata hakki, ni ce. Na san cewa Ubangiji ya ba mu hakki. Kuma ni wannan hakkin kawai nake so. Ni fa ba ma fa wani abu mai yawa fa nake so na mazan nan su yi fa. Ka yi cefa ne, ka mutunta ya mace, ka saya mata sutura. Matar nan da ka je aka je aka shafa fatiya, ka yi alƙawari wa Ubangiji cewa wannan mata na ɗauki amananta, dan Allah ka riƙe amana. Ni fa abin da kawai nake so kenan. Ran da kace kuma baka son wannan mata, na rabu da ke. Idan ta tafi da 'ya'yanka, ka lura da 'ya'yanka. Idan kuma ka ƙwace 'ya'yan nan, to dan Allah kar ka ce musu mahaifiyarku ba ta son, ko kuma ka zauna kana gaya musu baƙaƙen abubuwa akan mahaifiyarsu, babu amfani. Sannan kuma idan za ka ƙwace 'ya'yan, let it, ka ƙwace su da hujja mai kyau. Kar kawai saboda ka rabu da mace ka ƙwace 'ya'yanka saboda ka musguna mata. Ba fa wani abun ba ne fa na tashin hankali fa mata fa suke nema fa. Ni kiga duk wannan wani a ba mu salary ɗaya da namiji a ni fa duk wannan fa bai dame na fa. Salary wannan matsalar su ne, ba sai ma akwai kwanciyar hankali ba ne kake ma batun salary.
Masu magana cewa su feminist suna so a ce daidai suke da namiji. Haka suke cewa.
A ni ba Ai ni na fi namiji. Anti Maryam, kullum abin da nake so a gane, ni na fi namiji har abada. Inda na taka namiji ba zai taka ba. Allah ya riga da ya bani.
Haka.
Anti Maryam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya bashi annabta me ya masa? Mata ya bashi.
Gaskiya.
Da ya tashi bai bashi wanda shekarunta yake ƙasar nashi ba. Bai bashi sa'ar shi ba, sai ya bashi wacce ta girme shi.
Ya bashi wacce ta girme shi.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga rudu na farko, wurin waye je? Wurin Nana Khadija ya je, ta riƙe shi har sai da ya dawo hayyacinsa. Ba ki ga darajar mace a nan wurin ba?
Sosai.
Ba a fa bashi annabta ba sai da aka bashi mace.
Sosai.
Ashe mace ba ni namiji wallahi na fi shi, Anti Maryam, wallahi har abada na fi namiji. To abin da nake so ya gane cikin nan cewa ni Ubangiji yana so na, ni queen ce. Ya bani wannan hakkin nan da Ubangiji ya bani. Allah ya ce ni mai daraja ce, ka daraja ni.
Kuma in har ka ba mace daraja, it's just abun natural ne. Kana bata, ita ma za ta baka binkin wani.
Subhanallahi, Bari in baki wani example na abin da ya faru. Lokacin corona, ni ina aiki da matan gwamnan Bauchi. Lokacin corona mai tausayi ce. Saboda babu inda za a je a sai abinci, aka kula wurare, ta sai kayan abinci.
Sosai, muna ganin ayyukan.
Yawwa, ta sai kayan abinci, ce mu shiga ƙauyuka ƙauyuka mu je mu raba. Tun da aka fara corona kullum mu muna yawan raban abinci ne. Sai aka zo aka yi lifting abubuwan nan. Sai a office aka fara kishin kishin na ai za ta yi tafiya ta taho Abuja. Na gaji, jiki da jini. Na ce tana tafiyan nan ni ma zan tafi Kano in je in huta wajen yar uwata. Sai ran da ake batun za ta yi tafiyan, sai na kira office ɗin, sai nake ce ya mama ta tafi ne? Sai aka ce ai babu tafiya, baba ya hana. A waya sai na ce ita kuma ta hannu? Irin ka ma manta cewa da wani kake magana. Sai wanda muke wayan sai suka ce ka zai baki da hankali, kawai suka ajiye. Abin da yana min irin matan gwamna da sanin ki da komai ki a ce gwamna yana ki tafiya, ni wallahi sai na je. Kin gane irin wannan abin nake har nake ba babana labari. Yace min to kafin ta zama matar gwamnan wace ce ita?
Matarsa ce.
Ya ce kafin ta zama, kafin a ce matar gwamna ne sai an fara ce matar Bala Muhammad ce. Shi ne mijinta, ita ba gwamna ta aura, Bala Muhammad take aura. Kin dai san da yadda dai ni da ban dai sake bi ta kai ba. Sai ran nan za a yi program. Tana son aiki da 'yan FIDA. Tana son aiki da 'yan FIDA saboda suna zuwa mata prison prison, suna cire mata mata da suke cikin prison. Tana ta bisa a zuwa inauguration FIDA, har ta samu ne ta kawo ita president ɗin FIDA Bauchi a zuwa a yi inauguration ɗin. Ta ba su haƙuri, ce baba ya so ya zo amma ba zai samu daman zuwa ba. Su yi haƙuri.
Shikenan, muna cikin wuri ana inauguration, ana komai, ba amma sa kujeran gwamna ba. Kawai daga baya sai muka ji ana namu ba irin nasu bane. Ya surprising ɗinta ya zo.
Masha Allah.
Yadda ta juya cikin farin ciki, she was extremely happy. Ya zo ya support abin da ya san cewa tana so.
Tana so.
Saboda tana mugun son aiki da FIDA. Abu yana ɗaya daga cikin abu, ta ce a Abuja ta yi aiki da su, ta ji daɗin aiki da su. Sukan je prison prison su je su mata abin da take so. Saboda ya san wannan abun is very dear to her heart. Yana meeting da service chiefs ne, dan na tuna rannan sojoji da 'yan sanda an manya-manyan sun cika government house. Ya bar su, ya taho ya zo ya supporting matarsa.
Matarsa.
Sai a lokacin na fahimci cewa ta ki zuwa Abuja ne saboda ta san cewa wannan is a supportive husband. Idan kuma submission yake so, to za ta bi shi. So abin nan fa, in kana son submission, you have to be supportive. Idan babu yanda za a yi a ce ka gina wa matarka paradise, ita kuma tana kai ka tana baka tashin hankali. Sai dai butulu. Sai wacce bata san darajar abin da aka bata ba. Amma duk wacce ta san darajar abin da aka bata, wanda ta san menene peace, ka bata peace, wallahi ba za ta daga maka hankali ba.
Sosai. Haka ne.
Shine kawai.
To masha Allahu, Aunty Ziya, love and light. Za mu je Sosai ma.
Love and light, haske da soyayya. Shine kawai mu.
Za mu je hutun rabin lokaci. So masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan bayani ne mai tarin ilmantarwa da ma faɗakarwa da ma nishaɗantarwa daga bakin hajiyar tamu Ziya'atul Haq Uthman Tahir, wanda muke kira da Aunty Ziya, da duniya ta santa da Aunty Ziya Love and Light.
Haske da
Haske da soyayya. Soyayya da haske.
Soyayya da haske.
To yanzu za mu dawo kan tambayoyin namu.
Bismillah.
Bayani nake so ki mana mai faɗi kuma mai wannan sosai akan feminism da addinin Musulunci a zamantakewar aure.
Eh to, kin gani, na farko dai ni ba malamar addini ba ce. Karanta Islamic studies kawai anan na tsaya. Yawa, so ni ba malamar addini ba ne, ba na so in shiga hurumin da ba nawa ba. Amma abin da zan faɗa shine, a zamantakewar aure, feminism, zan sake jaddada shine ka bani hakkina da Allah ya bani.
Wasu haƙoƙi ne Allah ya bamu? Saboda yanzu mu mata ma kamar ba mu san haƙƙin da Allah ya bamu ba.
Eh, Allah ya ce ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya kula da ke, ya riƙe ki amana, kar ya musguna miki, kar ya tozarta ki, kar ya wulaƙanta ki. Tsakanin harshe da haƙuri ma akan saba. Wannan a zaune yake, it's normal. Mata da miji dole ne su ba samu matsala. Amma kar matsalar ya zo da tozarci, kar ya zo da cin mutunci, kar ya zo da wulaƙanci. Sai miji ya yi faɗa da matarsa, sai ya daina ciyar da ita.
Sosai, ana samun haka.
Sai ya daina yin cefane a gidansa. Sai an shirya kuma sai a ci gaba.
Har sai an shirya.
Sai miji ya yi faɗa da matarsa, sai ya daina mata magana, ya daina cin abincinta, ya ƙaurace mata. Na menene? Emotional trauma. Ka daina ma kana zama gida ɗaya da mutum, a ce kayi wata 2, wata 3 ba ka mishi magana. Menene wannan? Wannan cin mutunci ne, tauye hakki ne. Sai to da wa zaki magana, musamman ma idan baki da yaya? Hankalinki in yayi dubu sai ya tashi, saboda shi wanda kike zaman shin baya yi da ke. To da wa zaki? Sannan kuma Allah ya kama a wani era ne na yanzu yanda kowa ɗansa yake so. Ina ganin iyayenmu mata ne kaɗai ba sa son mu. Amma idan kin lura, idan mata da miji suka samu matsala aka je gidan mazan, to kullum namijin fa shine mai gaskiya. Haka iyayenki su ma su faɗa idan su toka, su ce baki da kirki, baki kyautawa, ke ne kika yi kaza, ke ne a nuna kawai a duniyar nan ke ce maras kirki kawai, shi dan aljanna ne kawai, ke ce yar wuta. Iyayenmu ma, mu iyayenmu mata, mu da muke matan ma ba sa fito, ba sa tsaya mana. Kullum wai sai yarka ta kai karan miji so huɗu, so biyar, so shida, kuma kullum magana guda ɗaya ne: ki haƙuri ki koma, an mishi magana. Ko fa ƙaran nan na abu ɗaya ne kullum kike kawowa. Itsida yana neman mata, ko kuma a'a yana shaye-shaye, ko yana damun gida da tsakan dare, ko kuma baya bani abinci.
Shi so ɗin ne.
Su ɗin ne dai, zancen baya canjawa, sai dai abin da yake karuwa akan wanda kika kawo daga baya. Sai a ce miki wai an mishi magana, ki haƙuri ki koma. In ki koma kuma ba ta ganin canji. Ashe idan aka yi na farko, aka yi na biyu, aka yi na uku, iyayenmu bai kamata su san cewa ya kamata a ɗauki mataki ba? Idan kai a matsayinka na uban yarinya baka tsaya ka nuna wa mijinta cewa ni fa ina son 'yata, idan ka gaji ita ka damun da ita ba, waye zai yi? Sai dai yarka tana gwada maka cewa ba a gaji da ni a gidanmu ba. An gaji da ke mana, tunda ya ji an je na farko an duk ana da mishi da ke a gaban shi, kuma ana ci miki mutunci. To ai an gaji da ke din ne, ba a so ki dawo. Kuma which is the truth, ba sa so mu dawo gida. Maza kuma sun san cewa a gidajen mu in an aurar da mu ba a so mu koma, sai suke capitalizing on wannan. Duk muguntan ɗa namiji, duk muguntan shi, wannan shine stepping stone ɗin shi. Yau da ya san cewa idan ya ɗaga hannu ya gaura miki mari, babanki Sai ya san yadda sai ya yi fata-fata da shi. Wallahi bai isa yi ba. Akwai wata wacce na sani, ina jin ko rashin kunya mijin ta mishi ne ko ya ne irin, sai yake ba abokan shi labari wai in bige ta kuma in kwana gidan yari, saboda shi ya san cewa babanta ba zai bar shi ba. Ya ce wai abin da ta masa bakin cikin soyayya mata duka, amma kawai ya san cewa an ya bige ta sai ya kwana gidan yari, saboda ya san babanta ba zai ɗauki duka ba.
Babanta, eh, ba zai bar shi ba. To ai ko a musulunce ma bai kamata ka daki mutum ba.
Gashi Anti Maryam, suna bin musuluncin na yanzu ai a gefe.
To ai abin da ke daure min kai, Anti Ziya, zaki ga yawanci fa wanda suka yi, ke kin ga kin ce ke baki addinin baki ke ba malama bace, kawai karatun addinin kika yi.
Ni ba malamar addini bace. Na dai
To amma zaki ga wasu malaman suna nuna cewa, na taba jin wa'azin wasu da yawa da suke tsine ma masu yaƙi don ganin an ɗaga darajar mace.
Cikin azumi mun yi yawon, cikin azumi
Shi yasa abin ke ɗaure min kai, shin wannan ba a musulunci yake ba?
Ai abin da suke yaƙi da shi ne, ina ganin su a inda suke ganin inda akwai matsala shine yadda mata suna ganin kamar mutane mata a saying, "I want to be equal, ina so in zama daidai da namiji." Kuma suna using ba su na arjal qawwamuna Namiji ya fi mace.
Alan nisa'i.
Yawa su abin da, amma ko ba ya fi mace Allah ya ce ba. Ya ce mene? Maza protectors ɗin mata ne.
Sun fi rinjaye.
Masu menene
Su ne masu kula da kamar kariya ne ga mata.
Kariya ne ga mata. Su ne suturanmu, su ya kamata su rufe mu, amma su suke buɗe mu, Anti Maryam. Namiji da ya kamata ya rufa miki asiri, ya tausaya miki, kai. Allah ya mana sutura mata bacciya.
Amin. To Aunty Ziya, akan ya zan ce inta Turawa ke cewa experiences ɗinki a matsayinki na mai yaƙin ganin mata sun ji daɗi, bari in sa shi a haka dai.
Eh wallahi ina so in ga mata suna jin daɗi.
Na sani saboda yawanci ina bibiyan ku kuma na san da haka. To wani irin kallo ake miki da wani irin kallo kuma ake ma sauran feministawan, bari in sa shi a haka a Hausance, a al'ummarmu, musamman al'ummarmu ta Hausa?
Ni dai Kafi ƙarfi. Kamar Allah ta fi ƙarfin iyayenta ba. Haka ake gani, kamar kai kafi ƙarfin kowa, kai maras kunya ne, kai tsagere ne, zaka iya yin fito na fito da kowa. Well, at this point ai hakan ne, zaka iya fito na fito da kowa ne. Saboda an gaji. An gaji ne, Anti Maryam, an gaji, an gaji. An gaji.
Matan aure da yawa suna cikin matsala da haƙuri a gidajen mazajensu.
Kai. Kai, Anti Maryam, an gaji ne fa. Abun kullum daɗa lalacewa yake maimakon ya gyaru. Akwai auraraki ba da suke tafiya daidai. Akwai su da yawa. Akwai wanda suke tafiya daidai, alhamdulillah. Amma wanda ba sa tafiya daidai sun fi rinjaye. Saboda haka dole ne, dole dole ne ya saka muke cewa muna so mu karɓi 'yancinmu. Saboda ba wanda zai karɓa mana. Wannan yaƙin fa maza ne ya kamata suna mana. Amma kuma sai ya zama na mu ɗin ne, mu 'ya'yan hutun ne wanda ya kamata mu kwanta mu yi bacci mu ji daɗin rayuwar mu a dafa a kawo mana. Mu ne muke wannan yaƙin. Which is not fair. A ƙasar Hausa gani ake kamar mu wasu kan ma kafirta mu suke yi. A ce ai mun ka abin da baya cikin musulunci, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin wannan finnar, mu 'yan wuta ne. To Allah shi kaɗai ya san 'yan wuta. Kuma mu kawai abin da muke sake reiterating shine Allah ya ce a girmama mu, a girmama mu. Ubangiji ya ba mu hakkoki, Ubangiji ya faɗa, ya rubuta, ya yi komai da komai, a ba mu shi. Ko a saki ya kamata ki san cewa
Allah ya ba mace kariya ko da an sake ta. Tana da
Amma kuma mutane nawa ne kika sani an saka wanda kika san an biyan da ya zo a cikin Alkur'ani?
Gaskiya babu. Kana sakan mace kawai, next thing abin da kake so kawai ka wulaƙanta ta.
Ta bar maka gidanka, wanda Ubangiji ya ce idan ta bar gidanka ta je ta yi idda a gidansu ma, she is in the wrong. Ta yi ba daidai ba. Haka ayan ya faɗa cikin Alkur'ani. Cewa aka yi ta zauna a gidanka ta yi, idan kai ka kore ta ko ita tafi da kanta, dukkan kun yi laifi wa Ubangiji. Ta zauna sai ta yi wannan iddan, sai ta yi wannan wata 3 curɗa a cikin gidanka. Tukuna sai ta fita. Amma kinga zai kore ki da tsakar dare, zai miki duka ya fitar da ke da tsakar dare.
Kafin in je in dawo, ki fita min a gida.
Ki fita min a gida, bana so in da in zo in ganki. Ki tattara kayanki. Ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. An ce idan tana iddan nan kai ne cinta, kai ne shanta. Sannan aka ce in ka sake ta ma ka deciding ga baki ɗaya ba zan zauna da ke ba. Ka mata ihsani. Ki ni da ba amun ba.
Gaskiya Allah ya ɗora darajar mace.
Ni da ba amun ihsani ba. Ni da kuma ni ran da aka sake ni, ran da aka ce na bar gida.
An ji Ziya.
A ni ran da aka sake ni, ran da aka ce in tattara in bar gida. Yawwa, ran nan aka ce in tattara in bar gida. Kuma kan tattara in tafi gidan babana. Ko kuɗin mota ba a bani ba.
To alhamdulillah kina da gidan mahaifinki ma.
Daga Kano ma ba a sanya aka yi na shiga mota na tafi Bauchi ba.
Subhanallah.
Ko kuɗin mota ba a bani ba. Ni tax ma aka ma babana tax aka min. Ba a bani kuɗin mota ba, a ce min ga kuɗin mota gidansu ba su ce min ga kuɗin mota ki je ba. Kuma na kira gidansu na ce an sake ni, sai aka ce min to ki je wancan sai mun zo.
Kuma a haka za a ce kar mace ta fito ta faɗi ta nuna takaicinta, so ake ta mutu?
Yadda ka ɗauko ni a gidan babana aka yi convoy, in ba za a yi convoy a maida ni ba, ai ka saka ni a mota ne ka ce mai mota wannan baiwar Allah ka kai ta wuri kaza ka sauke ta.
Komai laifin da ta maka kuwa.
Ka mai da ni yanzu idan da wani abu ya sa, yanzu mata nawa ne ake saka su daga wani gari su koma, wani abu ya same su a hanya, me zaka ce wa Ubangiji?
Kuma mace ta gama rayuwa, ta ɗauki tsawon rayuwa tana yi da kai, sai rana ɗaya ka kore ta gidan da ta saba ta zauna ta sa a ranta mutu ka raba.
sai rana Kamar da ita kuma kamar ita ce enemy ɗinta. Ai Turawa su suke jin daɗin rayuwarsu. Bature ka saki matarka, gida nata ne, fita za ka yi ka bata wuri. Ita za ta iya jefar maka kayanka a waje ma, ta ce maka, "You are not sleeping in the house today," kuma baka isa ka dawo ba. A je kotu a ce kowane wata ya ka bata kuɗi, maƙudan kuɗi. Idan ma ya kama a ce ku raba dukiyar ba kashi biyu ma, ta ɗauki rabi ka tafi da rabi. So sannan a ce idan mun ce muna son irin na Turawa, a ce mun yi laifi. To wanda Allah ya ce a bamu an hana mu, muna musulmai, ba sai mu je mu karɓi na Turawa ba?
Gaskiya.
Tunda wanda Allah ya bamu, ubangijin da muke bauta, wanda muke so ya saka mu aljanna, ya ce kuma na kun ce ba za ku yi ba, sai mu karɓi na Turawa. In ba za ku yi, to shikenan, muna son na Turawa. Kullum abin da nake faɗa kenan, na ce ni idan na haifi 'ya'ya biyar da kai ka sake ni, to fa sai dai kai ka nemi wani gidan. Ni kan ba zan bar gidanka ba. Duk tashin hankali kuma da za a yi, ba zan fita daga wannan gidan ba. Mun rinka je ka dawo kenan ni da kai, duk wanda ya gaji sai ya haƙura, amma ni ba zan gaji ba. Na haifa maka 'ya'ya biyar, wallahi na ci gida.
Akwai wanda na sani a Antiziya, iyayenta sun yi, ina ji jikokinsu guda biyu sun haihu, ta taɓa kunne kenan ake cewa ko?
Eh.
Amma ya sake ta. Ita mamar wacce na sanin. Sun fi Jikar ta fita ta bar mai gida, ya za ta yi?
Kuma mama ita je ina?
Da farko 'ya'yan fa daga akwai 'ya'yanta da suka ba 45 baya. Da baban ya wannan abun, kuma baban malami ne sosai. Ya to irin kuma abin da aka zo suka yi bincike din 'ya'yan ne yanzu suka ɗauki matsala. To ai kowa ya girma, har fa jikoki fa sun haihu. Suka zo mai ta maka abu ɗan kaɗan ne ya ce je kina sake ki saki uku. Saki ɗaya, biyu, uku.
Mama kuma ya tafi ina?
Suka ce maman ta zauna, daga baya aka dinga samu, ƙarshe kama mata haya suka yi.
A'a, sai dai kai kamawa, sai dai a kama baba haya.
To ai yana da wasu matayen.
Wallahi baba da matarsa za su je su yi haya.
Aka ce ta zauna ɗakin ta, ƙarshe kasa ta yi saboda yau bala'in yau daban, gobe daban.
Wa?
Ta kira babban ɗanta ta ce za ta bar gidan.
Ashe
To ki duba, kusan sun yi aure shekara kusan 42 ko 45 ma, tun da ɗanta na fari ya wuce da biyar.
Amma rana ɗaya baba ya ce saki uku a lokaci ɗaya.
Rana ɗaya ya sake ta. Kuma yanzu haka da muke magana ba ta gidan.
Sannan a ce ba za mu Kuma sannan a ce ba za mu yi yaƙin neman darajar ya mace ba?
Gaskiya.
Ai yanzu muka fara. Anti Maryam, wannan yaƙin yanzu muka fara shi, kuma ba za mu daina shi sai ran da darajar mace ya ɗauko.
Masha Allahu. To daga ƙarshe dai, wani shawarwari zaki ba masu yaƙi da ganin darajar mace ta ɗaukaka, kuma da sauran masu kallon feminist ɗin nan da wani irin ido da ba wannan ba?
Su feminist, shawaran da zan ba su shine, dan Allah, musulmai yan uwana, duk abin da za mu yi, mu yi shi within limits ɗin addinin Islama. Kar mu je mu kar kuma a garin wato hakkin mata mu kai kanmu wuta.
Kauce hanya.
Duk abin da za mu yi, mu yi shi within limits ɗin da Ubangiji ya bamu. Abin da Allah Ubangiji, abin da Allah Subhanahu wataala ya ce mu yi, mu yi shi a daidai wannan wurin. Abubuwan da ya ce namu ne, shi za mu karɓo, ba ma buƙatan ƙari. Idan maza sun ga daman ƙara mana daga baya su ƙara, amma dai yanzu wanda Allah ya ce a bamu shi kawai ne. Ni dai personally abin da nake so a bayar kenan. Kuma insha Allah zan duba in ga yadda aka yi ban kauce daga wannan ba. Ni abin da nake so kenan. A'a, wani a bani salary ɗaya da namiji wani, ni bana ma so in yi aikin ma. Ni idan namiji ya ce zai mun duk abin da ya kamata, wani zan kwanta a gida ne bacci. Kawai sai dai in ta haihuwa.
Gaskiya, hutu na da daɗi.
Ni hutu nake so in ba na son wahala. To ni dai abin da nake so kenan. Su kuma maza, ina so su ma kansu adalci, dan ba mu za su yi ba, kansu za su yi. Su ne Allah zai tambaye su ranar gobe kiyama. Su ma kansu adalci, su tambaye kansu, shin ta ina ne muka kasa? Tambayan da ya kamata su fara ma kansu kenan. Menene ba ma yi, sai mu fara yi. Ta ina muka gaza, sai su taso. Ta ina ne za a gyara, sai a gyara. Su fara da idan sun san abokinsu da yake dukan mata, su daina hulɗa da shi. In ya zo ya zana aure, a watse. In dai kun san wannan shi mai dukan mace ne.
Gaskiya da yawanci an ce ba su gaya wa mutane abokansu gaskiya.
Ba sa yi. Idan ka san, idan a majalisan ku kun san wannan mai dukan mata ne, yana zama, ku tattara ku watse, ku bar shi aure shi shi kaɗansa. Ya je ya yi kawance da abokanansa masu dukan mata. Ku dai ba kuwa ku yi da shi. In kun san wannan marar cefane ne a gidansa, kun tun da ku ba za ku fito kuma sa faɗa ba, to sai kuna haɗa kuɗi kuna kai cefanen gida. Tun da dai abokin ku ne kuma kun rantse sai kun yi da shi, kun san kuma baya yi, sai kuna haɗa kuɗi kuna kai mata gida. In kuna tunanin zai zama matsala, shi ma ku guje shi, ku daina yi da shi. Ni kam, Anti Maryam, mazan nan wai menene wahalan gaya wa juna gaskiya ne?
Ban Abin ne yana mun wani iri, saboda akwai hiran da na taɓa yi, wani ke ce mini a majalisa ma in baka da, in kamar maganar su kawai ka ƙara aure, in baka da mata biyu, gani suke kamar ai ba ma kai ba kama isa kai wani abu ba.
Haka zaki ji an zauna ana labari.
Na ce to wai shawarwarin da kuke ba juna ƙarin aure ne kawai, ba ba ku taɓa tunanin me yake faruwa da macen ta farko a gida ba?
Ko kuma ka ji ana magana ana ce kaɗo. Ko kuma ki ji ana kaɗa ni kuma jiya kawai sai ban ganka ba. Ai ya tafi da wancan bebin ne. Ai ya wuce da wancan.
Subhanallah.
Hiran kenan, ya wuce da wancan bebin ne. A'a, kaɗa kai kuma jiya ne maka nasa, a ina, ai ya wuce da wancan bebin ne, sai ka ga ana dariya ana tafawa. Irin hiran kenan fa. Irin shi kenan abin da suke yi a wurin.
Kuma sun san fa da matar shi. Masha Allah.
Anti Maryam, sun fi kuwa su suka je ɗaurin auren ai. Su ne. Sannan kuma bari in gaya miki, ba kuma masu auren kaɗai bane. Su ma samari ya kamata su fara gaya wa kansu gaskiya. Ƴan uwansu. Ka san abokinka yana da ƴan mata sun kai 20, amma kowacce kuka je wurin ta ce ai abokina yana mutuwan san ki. Bayi da zance sai naki.
Subhanallah.
Haka za a faɗa wa Aisha. Idan an je wajen Zainab haka za a faɗa. Haba, yanda abokina yake ji da ke ma, wa ma ya isa. Ai ina nan na riƙe miki, bai isa ya je wajen kowa ba, amma shekaran jiya kun je wajen Aisha ka gaya mata the same thing. To haka ne fa zancen fa. Har kuma idan ya tashi zai yi aure, ku ne kuke taya shi ɓoɓɓoyewa kar Aisha da Zainab da Fatima da Rake su ji labarin cewa zai yi aure.
To ai wannan ba su son junansu. Dole a ta samun matsala.
Maza su kansu maza sun tsani junansu, abin da ba su gane ba kenan.
Kuma ni kamar na lura cewa mazan sun fi son ko in mace ta zama irin ta fito tana nuna ita fa ba za a take mata haƙƙi ba. To kamar sun fi ɗora mata karan tsana akan sai ma a kafirta ta. Ban gane abin wannan abun ba.
Ai sun fi son wanda idan suka ce mata zauna a can, ba za ta ce musu akwai kuda ko ba za ta ce musu amma akwai ruwa ba fa. Sai dai ta zauna a cikin ruwan. Yanzu da wurin na akwai ruwa, namiji ya ce ki zauna. Kawai so yake ki zauna a cikin ruwan, kar ki ce mishi to ruwan nan fa ba zan dan goge ba, a'a, kin yi rashin kunya. Kina so ki nuna cewa kin fishi, zaki nuna mishi yatsa. Ai inda ya ce ki zauna a nan, ki zauna a cikin ruwan nan kawai shine rufin asirin ki. Amma kuma fa bai sani ba cewa wannan tona miki asiri yake yi. Sai mun gyara, sai sun gyara.
Wasu ma suka ce, wata ta ce min, Maryamu, wata macen ta fi so ta zauna a irin wannan yanayin.
Eh.
Ya gaskiyan lamarin? Saboda abin na ban mamaki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma kuma ni I have a few mental disorders, so ina ganin therapist. Shi mutumin da ake abusing yakan getting so used to it that yana ganin kamar abuser din shi shine savior din shi.
Subhanallah.
So barin mutumin da yake tozarta shi yakan yi wahala. Saboda kana ganin kamar shi wannan mutumin da yake tozarta ni shine kuma zai iya ceto na.
Wannan ai ya riga ya lalata mata rayuwa ma.
Emotionally an miki wannan, mentally an riga da an damaging ɗinki. Kafin kuma a canja, a reverse miki wannan tunanin zai ɗauki lokaci. Shine kawai matsala.
To Allah ya kare mu.
Amin ya Allah.
Daga ƙarshe akwai abin da zaki gaya mana da masu kallon mu, Aunty Ziya Love and Light?
Soyayya da haske. Abin da zan gaya muku Soyayya da haske.
Shi ne kaɗai kenan. Mun gode da amsa gayyata mu da kai, Aunty Ziya.
Ni ce da godiya.
Da fatan kuma wata rana zaki ƙara ɗan gocewa ki zo ki masu kallon mu su ƙara kallon ki.
Sosai ma, sai dai ba gayyace ni ba.
Za mu gayyace ki, Aunty Ziya.
Na gode, Aunty Maryam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To masu kallon mu, kun dai saurari wannan hira mai ɗan karan daɗi daga bakin Ziyatul Haq Usman Tahir, wanda muka fi sani da Soyayya da Haske. Aunty Ziya, watan Fat Igbo Lady. Duk wanda da ya ga fuskanta ya sani gaskiya. To ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na duniyar soyayya akan wannan maudu'i ta feminism, watan yaƙi ko kwance ra'ayin ɗaga darajar mace. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shiri a cikin wannan shirin namu dai. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni Maryama Idris, sai ma wanda ya riƙe mana kamara, watan Baba Idi, da wanda zai tace mana, ko in ce masu tace mana suna nan da yawa dai a ciki dai, kowa dai ya san Sadiku wanda nake yawan kiran shi, sai kuma Rabi'u, watan Rabi. To masu kallon mu, anan nake cewa ma asalam, sai an jima.
So sinadari, soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce